Wasu majiyoyi ne dai daga fadar shugaban ƙasa suka tabbatar da cewa Ganduje ya ajiye mukaminsa na shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Rahotannin sun ce fadar shugaban ƙasar ce ta umarce shi da yin murabus ɗin bayan ya jagoranci jam'iyyar tun daga watan Agustan 2023, a lokacin da jam'iyyar ke fama da rikicin cikin gida. Ko da yake wasu rahotannin sun bayyana dalilan rashin lafiya a matsayin abin da ya sa tsohon gwamnan na Kano Ganduje ya ajiye mukamin nasa. Haka kuma an danganta murabus ɗin nasa da zarge-zargen almundahana da karkatar da kuɗaɗe, bayan da wasu 'ya'yan jam'iyyar suka koka cewa ofishinsa na tilasta musu biyan kuɗi da yawa, musamman masu neman tikitin takara a Abuja. Baya ga wannan, akwai kuma dambarwar da ta biyo bayan taron jam'iyyar na shiyar arewa maso gabas, inda ake zargin Gandujan da wasu jigajigan jam'iyyar ta APC da yunkurin kawar da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima daga kujerarsa a zaɓe mai zuwa. Abin da ya faru a taron ya sanya wasu 'ya'yan jam'iyyar a yankin zargin Ganduje da hannu wajen kitsa yadda za a raba Shattiman da kujerarsa a 2027. Murabus ɗin Gandujen ya zo da mamaki ganin yadda APC ke samun karbuwa a baya-bayan nan ta hanyar karɓar 'yan siyasar da ke sauya sheƙa daga jam'iyyun adawa. Murabus ɗin nasa babban sauyi ne ga shugabancin jam'iyyar APC, inda a yanzu haka mutane da dama suna jiran jin yadda jam'iyyar za ta shawo kan wannan lamari. Sai dai kawo yanzu babu wata sanarwa daga jam'iyyar a hukumance dangane da murabus ɗin nasa, abin da ke ci gaba da haifar da cece kuce. Zamanin Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar cike yake da rikice-rikice, wanda a farkon shekarar 2024 wata kotu a nan Kano ta hana shi ci gaba da kiran kansa ɗan jam'iyyar APC bayan wasu shugabannin jam'iyyar sun shigar da ƙara a kansa. Daga baya kuma wata kotu a Abuja ta yi watsi da ƙarar da wasu ke yi don a tsige shi daga shugabancin jam'iyyar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakikanin gaskiya, dukkanin wani ɗan jam'iyyar APC na ƙasa bai ji daɗin abin da ya faru ba, amma a yanzu ba za mu ce komai ba sai mun ga abin da hali ya yi, sai mun kuma ga abin da matsayin jam'iyya, sai mun kuma ga abin da shugabanmu, jagoranmu, abin da zai ce game da wannan abu.
Sunana Mubarak Idris, dan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya da ke mulkin jihar Kano. To mu kan babu abin da za mu ce da wannan al'amari da ya faru a wannan Juma'a, sai dai mu ce alhamdulillah, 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 kurun kus pam pam pam. Wannan shi ake kira da an yi ta yanke an yi ta gille. Kano, al'ummar Kano, yanzu za mu zauna lafiya. Dama duk wanda ya ce kunyar wani ba za ta tafasa ba, to tashi ko ɗumi ba za ta yi ba. Alhamdulillah, mu mun san yanzu Kano za ta zauna lafiya. Ƙaiƙayi ya koma kan mashekiya. Yau a ciki da wajen jihar Kano, duk wanda ya kwana ya tashi farin ciki da wannan saukar da kora ce aka ce an yi, ko kuma tsigewa ce, ko kuma murabus aka, to ko ma dai menene, mu kan alhamdulillah muna munna.
Ni babu abin da zan ce gaskiya, sai dai mu ce Allah ya sa shi ne ya zamto mafi alkhairi ga jagoranmu, ubanmu, alƙiblarmu a siyasan jihar Kano da na ƙasa gaba ɗaya, shine Baba Ganduje. Allah Ubangiji ya zaɓa mai mafi alkhairi, Allah ya sa wannan abin shine alkhairi a tare da shi, kuma Allah ya kame babban rabo. Shine babban abin da zan ci kenan.
Sunana Ibrahim Abubakar. Ina mai matuƙar farin ciki da Ganduje ya aje wannan mukami, sakamakon tun da Ganduje ya riƙe wannan mukami, tsakani da Allah ba mu ga amfanin riƙe wannan mukamin a hannunsa ba, face sai ma rigingimu da tashin tashina da muke samu a jihar Kano sakamakon wannan mukamin nashi. Mu dai gaskiya ba ma goyon baya ya ci gaba da riƙe wannan mukami. Wallahi hakan da aka yi ya yi mana daidai, muna farin ciki. Umma ta gai da.